Guda nawa aka taɓa tashi yan MSS mu ce mu zo ranar sati, mu zo mu siya, ki kawo ₦5, in kawo ₦5, mu hada mu wanke toilet? Guda nawa? Guda nawa muka ce mu zo mu cire cobwebs, mu gyara hostel saboda mu samu numfashi, mu samu lafiya? Guda nawa aka yi? Guda nawa aka yi? Dama ku maza an riga an same ku da stamp ɗin datti da kazanta tuntuni. Muna da yara maza, yaran mu ne maza, yara na maza biyar. Kusa dai ba za a nuna mun maza ba. Ga Amir, ku tambaye shi. Ga Amir, ya san su waye yara na. Muna ganewa? Ku yanzu ina baku labari, ni akwai namiji a gidana wanda ya gama jami'a, ya NYSC, shi yake wanke-wanke da shara. Kana dariya, zaka iya yi? Zaka iya? Wallahi idan kai zaka ga abun mamaki. Kun ga yanzu muna cikin matsala. Matsalan da muke da shi shine mun waye gari duk wacce za ta yi aure tana so ta samu mijin da za a ce eh, mijinta ne na gari. Muna ganewa? A ce miji na gari ne wanda yake mata soyayya, yake taya ta wanke wanke, taya ta shara, su dafa abinci tare. Don Allah ki daga hannu na bayana da na gaba na, wace ce ba ta son haka? Wace ce ba ta so? Ai shiru kuke, kuna jan class din ne? Kuna so ko ba kwa so? Wannan ya nuna miki cewa gobe idan kika aihu, ki koya wa yaron ki shara da wanke wanke. Domin idan wayannan mazan ba su iya ba, ba za su iya koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Zai yiwu ba, ba zai yiwu ba, wallahi ba zai yiwu ba. Na tuna ina da brother yana foreign affairs, yana foreign affairs. Idan ya dawo gida, su suke daka mana sakwara. Da zai karɓa, ya karɓa daga hannun mamanmu, Allah ya jiganta rahama, ya karɓa ya daka sakwara. Yau in aka zo, in matar shi ta kwanta asibiti, yana iya yin komai. To a makaranta mun sa girman kai, kana ganin ga kayan dan uwanka ba za ka iya ɗauka ka rataya igiya ba. Ba ka muke yi ba? To muguntan da kake wa dan uwanka, ai kanka kake wa muguntan, kanka kake wa muguntan. Mutum aikin lada, komi kwayan zaran baka barin aikin lada. Mun gane wannan? Aikin lada daidai da kwayan zaran baka barin shi. Mun gane ko ba mu gane ba? Change start from now. That's the language. Change start from now. Dole mu canza. Idan muka canza, kina gani kamar wasa ne. Wata tana kallon ki da irin abin da kike a hostel, tana tafiya gida sai ki ji ta ce wanta yana son ki. Wallahi ba ta faɗa. Tun da muka zauna ba ta faɗa da mutane. Muna ganewa? Ba ta faɗa da mutane kwata kwata, ba ta faɗa. Za ki ganta da hijabin da tana sallah, wallahi mutumiyar kirki. Sai ta ja dan uwanta ta ce zo ya aure ki, ko babanta ko wanta ko kawunta. Haka zai yi ko ba zai yi ba? To duka ido yana kanmu. Amma ki gaya min, kin gama iskanki tas a campus, kin je kin dawo ustaziya, kin sa hijabi, kin sa niqabi. Ana zuwa ran da aka ce ga hoton wacce za ce baba kar ka aure ta, kawu kar ka aure ta, brother don't marry her. Haka ne ko ba haka ba ne? Ta fa daina iskanci. Kai yanzu idan ai ka santa yar iska ne a makaranta, ta daina iskanci, ta daina shaye-shayen, ta daina zinace-zinacen, ta zo ta musulunta, ta zama matan kirki. Da aka zo, za ka manta da wannan record din bayan? Tsakani da Allah, za ka yadda wani na kai da kanka za ka aure ta? Oh, ina kun ji ko ba ku ji ba? Ba ku ji ba? Ba ku ji ba? To zama mata mumina, kuna ji ko? Zama mata mumina kamammiya akwai riba a ciki. Idan kuka lura, yau an sa hijabi saboda an zo gaban Malama Juwairiya. Haka ne ko ba haka ba ne? Duk an sa hijabi don an zo gaban Malama Juwairiya. To a sa hijabi saboda Allah. Allah cewa yayi: wa qul lil mu'minati yaghdudna min absarihinna wa yahfazna furujahunna wa la yubdina zinatahunna illa ma zahara minha. Muna ganewa? To an fara tsayarwa. Muna ganewa? Wani yaro ya taba zuwa ya samu wani yana ce masa shi abin da yake so a rayuwarsa, ya ce abin da yake so, ya ce kullum zuciyarsa na jan shi zuwa zunubi, kullum zuciyar shi na jan shi zuwa zunubi. Mun sa abin da Allah ya ce? Allah ya ce innan nafsa la'ammaratu bisu illa man rahima rabbi. Kowane zuciya na umarni da mummuna. So Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana, ya ce mana cikin jiki akwai wata tsoka, idan tsokan ta yi kyau dukkan jiki ya kyau, idan ya ɓaci dukkan jiki ya ɓaci. Ya ce mana ina ne zuciya?
To dole sai ka hana zuciyanka abin da yake so. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mana aljanna an zagaye ta ne da abin da rai baya so, wuta an zagaye ta da abin da rai yake so. Idan baka kiba ranka ba, gashi an kawo, kaga abokinka yana jan ka kuje ku yi shaye-shaye, kar ma ka bi shi balle ya ruɗe ka. Idan kika daina kwaɗayi, baki je yau an baki ₦5 kin karɓa, gobe kin karɓa, jibi kin karɓa, balle a sa miki a suya. Kowane party kina nan, kowane biki kina, inda aka tura ki kenan, inda aka tura kenan. Idan kika yi faɗa wa kanki, to za ki samu wannan. Sannan wannan saurayin da ya gaya masa, ya ce masa duk lokacin da zuciyarka yake ce yi saɓon Ubangiji, ka ki saba wa Ubangiji, ka ja baya, ka ki saba wa Ubangiji. Muna gane wannan? Sannan mun yi maganar kwaɗayi. Sannan shi zunubin nan da muke gani, wayannan zunubai, abubuwa masu, duk wanda yake saba wa Ubangiji, akwai abubuwa da yawa da ba zai saba samu ba rayuwarsa. Muna ganewa? Duk wanda ya sa saban Ubangiji a gabansa, to abubuwa da yawa ba zai samu a rayuwarsa ba. Muna ganewa? Shi saban Ubangiji, a saban Ubangiji Allah yana haramtawa mai sabo samun ilimi. Duk ilimi ba zai shiga kanka ba. Ko kana gani kaman ka iya, wallahi ba zai albarka ba. Wallahi billahi azumin ilimin ba zai albarka ba. Shi yasa za a ga wata ta tsaya a Allah, a gan shi wani ya tsaya a Allah, a din ganin shi bai waye ba, sai a ga an jima shine director a wani guri, sai a ga an jima Allah yana ta buɗa masa saboda ya riƙe Allah. Ilimin sa kankani amma ya masa amfani, don ya bi Allah, ya bi manzo sallallahu alaihi wasallam. Don kin bi Allah, kin bi manzo sallallahu alaihi wasallam. Sai a zauna ki ga kawayenki a makaranta suna ta boyfriend, suna ta mai masu motoci, suna ta masu motoci. In an zo ma sai a wuce ki saboda an baki kanzo a gida a bushe, an baki gari a gida, kin zo kin ji tsoron Allah, zuciyarki na Allah ne, kin sha garin ki, kin kame kanki. Sai gobe a zo ki gani from nowhere, wanda baki zata ba, ki zo ki ganki kawai an ɗauke kin tafi. Ita ko ki zo ki gani ga samarin duk a motoci suna layi, amma ba mai aurenta a cikin su. Akwai mai aurenta? Ba mai aurenta. Mun gane wannan? Abu na biyu da sabon Ubangiji yake sa shine sabo na haramtawa mutum samun arziki. Sabo ba yana haramtawa mutum samun arziki. Ko ka samu arziki, ba zai albarka ba. Wanda ta tara kuɗin kasuwanci, ko wanda ya tara kuɗin sata, ko wanda ya je aka ba shi amanan mutane, shugaban kasa, gwamna, ko director, senator and what have you, tun da muke idan muka ga sun sauka, ba mu ga yadda suke zama ba. Ba ma gani? Kuɗin ba na albarka ba ne. Kuma ku zauna ku gani, sai a ga ana ta ɗiban kuɗin, yaran su kwashe kuɗin su je shaye-shaye da shi, yaran su kwashe kuɗin su je neman mata, yaran su kwashe kuɗin, ba za su tausaye su ba, su ta musu sata, ai ta baza kuɗin a iska, kaga sun dawo masu shan drugs. Haka ne ko? Me yasa? Saboda hakkin mutane aka ci. Muna ganewa? Duk wanda yake saba Ubangiji, wallahi baya arziki. Kuma idan arzikin ya ruɗe shi, to ba zai albarka ba. Mun gane wannan? Sannan abu na uku shine zunubai na haddasa matsaloli tsakanin bawa da Ubangiji. Muna ganewa? Sa'an da yana haddasa matsaloli kuma tsakanin bawa da mutane. Kawai sai kaga kawai mutum a cikin, idan muka zo da ba time ɗinku ya kaɗan ba, idan mutum yana wulaƙanta sallah, cikin abubuwan da zai same shi a rayuwa, muna ganewa, cikin abubuwan da zai samu duk mai wulaƙanta sallah a rayuwa, sai a gani ko dukkan halittu za su washe shi. Ba sabon Ubangiji yake bari baya sallah, haka ne? Sai a ga abubuwa kawai mutane kawai sun washe shi. Ki rasa me kike wa mutane, ke kawaye ba sa son ki, a'a, samari ba sa son ki, ba kya cin jarabawa, ba ka cin jarabawa, haka duka ta fama. Mun gane wannan? Sannan zunubai yana kamar yana nakasuwa rayuwar dan adam. Zunubai yana nakasu. In ban ba nakasu ba, to yau kina budurwa, kin je maza 10 sun sadu da ke, kai kana samari ka sadu da mata sun fi a girga, ba nakasu ba ne a rayuwanka? Nakasu ne ko ba nakasu ba ne a rayuwanka? Zina ci gaba ne? Dan girman Allah, ka je yau a ce kayi luwaɗi, ba nakasu ba ne? Nakasu a zo ka gama luwaɗi kana samun kuɗi, sai a zo a ga kawai ka zo ka tsaya kawai tsutsa na fita al'auran kan an je asibiti kowa san me kai. Wannan ba babban nakasu ba? Ba nakasu ba? Haka ke ma ki je hostel ki rufe kai da wata abargo kuna maɗugo, ki je ki kama wata kina maɗugo da ita. Muna ganewa? Sa'an nan a gurguje, mutum zai daina ganin girman Allah da kuma sabawa ya ci duk mai saban Allah baya ganin girman Allah. Idan mutum yana ganin girman Allah, ko an kulle ki a ɗaki ke kaɗai, za ki sa hannu a al'auranki? Tsakani da Allah, ke kaɗai a ɗaki ba kowa, kin san Ubangiji yana kallon ki, zaki? Zaki? Kai za ka yi?
Tsakani da Allah, fi sabilillahi, ai duk mai saban Ubangiji baya ganin girman Allah. To karfa mu tsaya a wayan nan, zina, luwaɗi, maɗugo, ana ganin ka. Sai mu zo jarabawa. Lokacin da zaka zo jarabawa, ka ɗauki waya ka yi satan ansa, an kawo maka, you paid for it, you paid for it. Kin je kin yi zina, an kai ki, an zo an kawo, ke kin san result din. Wallahi na rantse miki da Allah, duk aiki da kika samu da shi hankalinki a tashe. Haka ne ko ba haka bane? Yau a kore ka a makaranta, ka je kai gona, ka san gonan shi ka iya, result din ba naka bane, baka iya, bai fi maka lafiya ba? Bai fi ba? Ka je kai satan ansa, ka biya a maka, sai an biya kuɗi a cikin lecturers da muke samu, haka muke samu ba? Wani yana nan kawai sai an ba shi kuɗi, maimakon ya taimake yara su zama ingantattu, su yi masa addu'a da Allah zai fitta shi, a'a, ya fi son a ba shi kuɗi ya lalata yara mutane. Muna ganewa? Ga sallan ba za a natsu a yi azkar ba, sallan ba za a yi addu'a ba, sallan ba za a nema daga Allah ba. Ana addu'a kawai kana so kawai tunaninka za ka fita da first class, tunaninka za ka fita da first class. Wani abin da yake bibiyan ka na tsautsayi, na hatsari, baka sani ba.